Zo da shiri, zo da bindiga.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu a wannan tashoshi Alramos TV da Ashafan Kiɗa TV, wanda ke haska muku damben gargajiya da ake fafata a nan jihar Katsina. Kamar yadda kuka gani, wannan wadda take zaune sunanta Maryam Ahmadu, cikakkiyar Bakuda wadda ke ƙoƙari wurin ba da gudunmuwa da ajihunta da ƙarfinta wurin ganin harkar dambe ta bunƙasa a jihar Katsina. To, Hajiya Maryam, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
To, Hajiya Maryam, kamar yadda muka gani ko kuma muka ji saƙo kin kirawo mu. Shin wani dalili ne ya sa kika kirawo 'yan jarida? Akwai wani saƙo da yake so ki aika ne, ko akwai wani abu da yake ce miki tuwo a ƙwarya ne wanda ke faruwa a cikin wannan harka ta wasan gargajiya na dambe?
To, abu biyu ne. Na farko, akwai saƙon da nake so in aikawa masoyana na duniya gaba ɗaya. Sannan duk inda suke kuma ina musu fatan alkhairi. Sannan duk wani bakude na Katsina, na arewa, na ina ne, duk inda wani bakude yake ina mashi fatan alkhairi. Kowa ina masa fatan alkhairi. Abin da ya sanya na kira ku saboda ina so in yi magana ne. Mutane an zo za a yi zaɓe. Mutane su suka ce mani ya kamata in fito saboda na cancanta. To, akwai wata mata, ita ta ce tana son kujerar nan. Ban san ta gaya ma shi mai gida ba. Sai aka kira ni, na zo na same shi, muka yi magana, ya ce manye in tafi zai neme ni. To, bai neme ni ba sai shekaran jiya ya kira ni da Allah yana son gani na. Na ce mai gaskiya bana nan, na yi nisa, amma yau Alhamis insha Allahu zan shigo garin Katsina. Sai ya ce mun to. Da na shigo na je na same shi, muka zauna muka yi mutum muka tattauna, sai ya ce man yana roƙona akan in janye wannan kujera da nake nema in bawa Hadiza. Sai na gaya mashi to ni gaskiya ban da huruman da zan janye, saboda jama'a su suka ga ya cancanta in yi, kuma suka gayyace ni, suka goya min baya, suka ce in fito. Shi yasa ba zan iya janyewa ba. Dalilin da yasa ko kuma na gayyace ku kenan, nake so in yi bayani.
To, kafin ki nisa cikin wannan tattaunawa ta mu, Hajiya Maryam, zan so ki gaya ma duniya cewa shin wannan kujera da kuke nema, wace kujera ce kuke nema da ki da ita?
Kujera ce ta Ciya Lady ta Kudu.
Ta Kudu a nan gidan damben jihar Katsina kenan?
Eh.
Ƙarƙashin jagorancin mai girma Alhaji Tanko Daraktan Magina kenan?
Gaskiya ne wannan.
To, mu je.
To, don haka na ce to ya kamata in gaya muku a sanar da duniya abin da duniya take ciki. Ni dai al'umma ne suka ce suna yi kuma suna goyon bayana akan haka. To, don haka ina wa kowa fatan alkhairi kuma ina miƙa gaisuwa gare su. Da mata 'yan uwana Ciya Lady na Kano, na ina ne, kowace su sanatawa su
Sanata Tawa.
Su sanatatawa, sarauniyar Arewa, dukansu ine musu fatan alkhairi. Da Hajiya Murja sarauniyar Kudawa ta ƙasa baki ɗaya, duk ine musu fatan alkhairi kuma ina gaishe su.
To, Hajiya Maryam, ita wannan kujera da kuke nema ku biyu yanzu, shin zaɓe ne za a yi ko cancanta ake diba, ko kawai dai akwai wani abin da ake so a yi ɗauki ɗaura ake ce mashi, ko ya abin yake? Shine zan so ki gaya ma duniya cewa shin zaɓe ne za ku hito ku yi ko kuma dai kawai ɗauki ɗora ne ake son a yi?
Gaskiya ni dai ba su tabbatar man da cewa za a yi zaɓe ba. Sun dai tabbatar, ya tabbatar man da cewa shi Hadiza zai bawa saboda ita yi ma alƙawari. To, ni kuma na fito na ce ina so, mutane kuma sun goya min baya akan haka. To, yanzu dai ban san ƙarshen fim ɗin yadda za a ƙare ba. Ya dai ce in haƙura in ban mata, ni kuma gaskiya ba zan ban mata ba. Sai dai a zo in zaɓen za a yi a yi, wanda Allah ya ba ya ba shi, dama Allah shi yake ba da mulki ba wani ba. Duk wanda Ubangiji ya bashi, Allah Ubangiji ya sa ya zama sanadiyar arzikin shi, kuma Ubangiji Allah ya taya shi riƙo.
To, alhamdulillah, amma Hajiya Maryam, kamar yau a shigowarki a gidan damben jihar Katsina, mun ga lokacin da kika shigo jama'a sun fito suna murna, suna taya ki murna, suna taya ki farin ciki, kuma ga dukkan alamu ƙungiya ta fito ta yi bayani cewa ita tana goyon bayan ki 100%. Shin me za ki iya cewa ga wannan goyon baya da kika samu a wurin ita wannan ƙungiya ta gidan damben jihar Katsina?
Gaskiya ni Katsina alhamdulillahi na gode wa Allah, babu abin da zan ce wa Katsina da 'yan ƙungiya da masu da 'yan damben da masu kallon damben, ba zan ce musu komai ba sai godiya. Ine ma kowa fatan alkhairi saboda sun nuna min ƙauna. Iya hakan ma da suka yi min ni sun gwada min soyayya, kuma na gode, na gode, na gode. Allah ya ƙara arziki, Ubangiji ya ba kowa abin da yake nema duniya da lahira. Ni godiya da zan iya yi kenan saboda ni an gwada min soyayya gaskiya.
Gaskiya ne. To Hajiya Maryam, ban katsi numfashinki ba. A kudu akwai 'yan dambe matasa, yara, manya da masu lokaci. Shin wani ƙarfin gwiwa ke da su kuma wace irin gudunmuwa ce ke ganin za ki ba su a daidai wannan lokaci da ke tare da su 100%?
Gaskiya gudunmuwa ko ta ƙarfina ko ta dukiyata ko ta jama'a na, gaskiya babu abin da ba zan iya ba su ba. Saboda ina son su kuma a gari na suke wasu, sannan kuma baƙi ma suna zowa kuma muna gwada masu kara da soyayya. Saboda mu in muka ce za mu yi, za mu yi, 'yan amutu ne mu.
To Hajiya Maryam.
Na'am.
Kamar yadda muka gani ɗazu kin shigo gidan dambe, kamar yadda Ali Ramos yake tambayan ki, mutane da yawa sun bi ki. An ce ke baƙar bakuda ce wanda har ta kai gama kina takarar ciya lady ta kudu jihar Katsina. Amma ɗazun kika ba da wasu kuɗi maƙudai, kika ce kuma ga yanan ba kudu ba arewa ba gurmaɗa. Duk wanda ya yi wasa mai kyau a ɗauki kuɗin nan a iba a bashi a ciki. Wanda hakan ya sa 'yan dambe farin ciki da ƙungiyar dambe da makaɗan dambe, hatta supporters waɗanda ke kallo su abin ya burge su. Shin wanne irin ƙwarin gwiwa ke gare ki wanda za ki ci gaba da taimakon su a irin wannan, za ki ci gaba da taimakon su kamar yadda yau muka ga kin aiwatar da haka?
To ƙwarin gwiwa na, abin da ya sa na ba da kuɗi na ce a raba wa kowa da kowa, da kudu da arewa da gurmaɗa, duk wanda ya zo don Katsina ya zo. Sannan kuma ni cikakkiyar 'yar Katsina ce, nan aka haife ni aka haifi iyayena. Dole ne in ba wa masoyana gudunmuwa a matsayina na 'yar Katsina. In ba su gudunmuwa da ƙarfin gwiwa na duk abin da ya zo idan ina da iko in yi masu saboda mu samu mu kai inda ake so a kai insha Allah.
To alhamdulillahi Hajiya Maryam, a ita wannan shugabanci a kudu akwai mai girma Darakta Alhaji Tanko, daraktan magina, akwai irin su Aminu mai unguwa su da dai sauran kudawa dai na ƙasa baki ɗaya. Kuma bayan wannan kusan in ce kin ga kansa haɗe yake, shin wani ƙarfin gwiwa ke gare ki a wurin su kuma wace irin shawara ce ke son ki miƙa a gare su?
Ƙarfin gwiwa na a gurinsu, na farko fatan alkhairi zan fara yi masu domin su mutane ne na gari wanda suke zama da mutane da amana, suke kashe kuɗinsu don su kare wa ƙungiyarsu mutunci, suke kashe kuɗinsu don su biya ma kansu buƙata, sannan kuma komi za su yi suna yin na adalci ba na son zuciya ba. Komai za su yi in dai akan gaskiya ne suna ba da goyon baya. Don haka duk inda suke ina musu fatan alkhairi da kyakkyawan zato.
To alhamdulillahi Hajiya Maryam, na ji kamar ɗaya daga cikin bayananki da ke cewa ana baki umarni kan cewa ki janye akan wannan kujera da ke nema. Shin to wani ƙorafi ke gare ki akan wannan su da ake ki janye din?
To, ni ƙorafi na guda biyu ne. Ina kira ga mai gida, darakta Alhaji Tanko darakta, da cewa ni na kawo kukana a gare su saboda su ne shugabanni wanda in suka yanke hukunci ya yanku.
Alhaji Tanko, daraktan magina.
Cewa ni na kawo kukana ina na ce mashi ina so, ya ce in bari zai kira ni, kuma bai kira ni ba. Sai shekaran jiya ya kira ni a waya ya ce in zo, ban samu zowa ba sai yau na zo. Da na je muka zauna ya ce man ya roƙon da yake min in janye in bar wa Hadiza. To ni kuma gaskiya tsakani ga Allah ba zan iya watsa ma masoya na ƙasa a ido ba. Saboda jama'a kun ga dai irin abin da suka man ganin idon tun kamar ranar ta yi.
Tabbas.
To shi ya sanya ni ba zan janye ba gaskiya tsakani ga Allah. Sai dai idan zaɓe ta kama a yi, to a zo a yi zaɓe. Amma ina kira ga mai gida su fito su shiga cikin wannan maganai a yi abin da ya kamata. A yi ma kowa adalci saboda shi mai adalci ne.
Wato ko in na fahimce ki, Yanzu kamar yanda aka so ko ake shawarta ki da ki janye takarar nan ki bar wa ita abokiyar takararki. Ke kuma kina da ja akan ba za ki janye ba.
Daga ni ga ta, shi bai ce ta janye ba, ya ce ni in janye in ban mata. To shi yasa ni kuma gaskiya ba zan janye ba, sai dai a hito kowa ya nuna al'ummar shi a yi zaɓe. Idan ita Allah ya ba, Ubangiji Allah ya taya ta riko, na yadda da wannan. In kuma ni Allah ya ba, Ubangiji Allah ya taya ni riko. Amma idan aka yi min haka sai in gani ba a yi min adalci ba. Shi yasa ni ba zan yadda da haka ba.
Gaskiya ne. A ƙarshe, wane fata yake masoyanki na faɗin duniya gabaki ɗaya?
Gaskiya alhamdulillahi, na gode wa Allah, duk inda masoyana suke, maza da mata, kai har ma maƙiyana, ni ban ƙyale kowa ba. Ina yi wa kowa.